آله وصحبه وسلم وبعد. نعم.
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء
عددا. Allah ce ya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wassalam, Allah ya san waɗanda suka isar da saƙonsu daga cikin manzanninsa. An gane wa haɗa bima ladaihim da abin da kewaye da su ga baki ɗaya, wa sa kullu shay'in adada. Ilimin Allah ya kewaye dukkan komai a ƙididdige. Allah ya san adadin maza guda kaza ne, adadin mata guda kaza ne, adadin aljanu mata guda kaza ne, adadin aljanun maza guda kaza ne, adadin shanu mazan kaza ne. Haka za ka tafi in bi ka komai. Allah ya kiyaye adadin tsare-tsaren ne tun kan Allah ya ƙirƙire su, ya tsaro guda kaza ne za su yi rayuwa. Haka kai ma ɗan adam. Allah ka sa mu dace. Na
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا.
Na'am. Wannan sura ita ce sura ta uku a cikin Alƙur'ani wannan suka sauka a Makka. Daga Iqra'a sai ya ayyuhal mudaththir sai ya ayyuhal muzammil. An gane. Kuma tana da ayoyi gaba ɗaya dai surar ta sauka a Makka. An gane. Aya biyu ce ba ta sauka a Makka ba, aya biyu kawai. Saboda haka lokacin da wannan aya ta sauka, kamar inda aka sani, abin biyu in zame wa shi Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi yasa sai dai Aliyu karramallahu wajahu ice duk mai sha'awar ya tsayuwar dare tsakaninsa da Allah, duk wata sura ta Qur'ani in dai tsayuwar dare ta ka bata ga wannan sura ba. Ita Allah ya rinka faɗar irin yadda manzon Allah yake tsayuwa gabansa. To kai ma in kana da wani abu a gun Allah, annabi ya ce wannan ya karanta ya ayyuhal muzammil zuwa ƙarshe ba zai kwanta a kabarinsa ya gan shi ma kama a kabari ba. Wallahi da an sa ka sai ka sama aka yi da kai, ƙasa aka yi da kai. Saboda haka shi sa Allah ya siffata duk abubuwan da manzon Allah ya yi, an gane, a tsakanin gaban shi Allah. Shi za ke so kai ma kai koyi. Kuma sai dai Ali ce bai taɓa ganin sura wacce take korar talauci na mutum ba kamar wannan sura. In dai za ka tsaya gaban Allah da ita, to ko za ka kori talauci. Ka san ko yaya? Ai ai. Eh, to an gane. To saboda haka wannan sura Allah subhanahu wata'ala yi bayani akan shi Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. Akwai ayoyi guda biyu da suka sauka a Madina. Ayata guda 19 tana da kalma 285, tana da harafi 838. An gane. Wa bi isnadi annabi Abbas fi qawlihi ta'ala ya ayyuhal muzammil, ya kai mai rufa da mayafi. Kum waccan ya ayyuhal mudaththir, an gane, daban, ita ce wacce na taɓa gaya muku. Annabi Muhammad ya je dutsen Hira yana ibada, ba a cikin gari i zauna ba. Dan Allah ya nuna wa duniyar zamanin, saboda me? Maka babu annabi a Maka gaba ɗaya, kowa jahili ne. Subhanallahi. Duk wanda yake maka kowa ya ba wanda ke ba kowa ba, Kowa jahili ne a Maka, kuma kowa kafiri ne. In ka ɗauke shi Annabi Muhammad, kowa a haka yake. To gidansa Annabi Muhammad, su kuma gunki ya ƙi shiga gidan. Idan Abu Lahabin ya je gunsa Aba Jahal, sun ce to kai kowane gida ana zana Hubal da Lata da Uzza, kai baka zana. Sai ɗauko mai zane, sai a je sai a zana. Kan su juya su je can, sai Allah turo sai a goge, sai su ga wannan babu. Sai Allah ya ce da Jibril, wannan gidan ba za a zana gunki a gidan ba, wannan zai rubuta mana gunki ba shi za a yi ba a gidan Annabi Muhammad. Bisa da Allah ya tashi ma sai aka tura manzon Allah kogon Hira. Na gaya muku, na rantse da Allah sai da na tafiya awa 1 da minti 40 a saman dutsen ka in je kansa. Ko yanzu ka je maka, in kana a Madina, in kana so ai maka, in kana so ka je Hira, sai kai wannan tafiyar. Kai ta tafiya, kai ta sai ka gaji ma. Dan yaron da bai saba dan motsi ba, wallahi ba zai iya ba. A yaron da bai saba motsi ba, ai ba zai iya ba. Can fa sai ga tsofaffi ne irin yan Tunisia, yan Pakistan, su suke wannan aiki. Ni har na je mutum biyu na gani. Wasu yara wani tsaya ce wallahi na ce kai Allah can ana ƙoƙari kai ka tsaya nan, ya ce ai tafiya ce. Na ce to dama tafiya da nisa ma. An fa kai na wallahi da na je can sama in na kallo ƙasa sai ka ga dam ya haka. Nan Annabi Muhammad ya a nan ya shiga halwa, kuma dutsen da annabin ya shiga in kana da tsoro ba kai saka shiga ba. Wannan ɗan gajeren da ake duk ba shi ba ne. A ba shi ba ne. Za ka ga dutse ne wani iri su inda annabi ya sa ɗa ya sa ɗa. Wallahi kan ya je inda ya halwas haka fa annabi ya yi. In ka je ka ga wajen wallahi za ka ce in ka shiga nan sai dutsen ya rikito maka. Kawai haka kowanne ya tsoro. Mai tsoron ya haka sai kai ta nan ya ce ya koma da ba. Allah to annabi ya aiki ba zama ya ba. Shi sa sura wannan sai Allah iya bi tsayuwar da manzon Allah yake ta dare. An gane ai. To saboda haka annabi nan shiga ya halwa, a nan wahayi ya zo masa. Kaga bare a ce a cikin gari ne kamar yadda sa abaja da ke cewa ai Jibril batan kai yayi. To a daji ne ba gida ba ne. Da ba a ce ga gida ga gida suka faɗi wannan magana sai ta yi tasiri. To a daji daga Makka zuwa dutsen ya tafiyar mil 3 ce. Mil 3 ɗin irin na da. Ka hango a ba rinka ganin mutum ne ko ba mutum ba ne shi ne mil 1. To irin wannan guda uku. Kaga akwai tafiya. To yanke nan Annabi Muhammad ya shiga halwa a nan. Kuma ya sami shekararsa 40 da wata 2, aka ce da wata 3, wata na uku shine irin wannan watan, watan Ramadan. An gane, yana ciki alayhi salatu wasalam. Jibrilu bai taɓa zo annabi ba irin wannan sifas. To annabi yana ciki, ka'ida annabi ya shiga sai ya shiga haka. In ya shiga sai ya kallo waje. Duk wani abu da zai girma akan idan annabi zai girma. Ran da wahayin zai zo sai shiga can ciki sai kallo waje, ko tsuntsu zai girma sai annabi ya gan shi. Sai annabi taso sai bakin ramin sai ya zauna, jikinsa yana kallon ciki. Allah ce Jibrilu je ka. Duniya yau shekara ta 175, 575. Duk duniya kowa ya gaba kafiri tun daga gabas, yamma, kudu, arewa. Littattafai 100 da ƙwaya uku Allah ya sauka a duniya, Ƙur'ani shi ne na guda huɗu. Amma duk an jirkita su, an hautsina su, ba ma sun ma rabu da Allah gaba ɗaya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ka ce da shi, shine annabin annabawa kuma manzan manzanni, kuma shi kadai zai zamaninsa. Ba wani annabi a rubuce da aka taɓa bari Allah ya ce kai kaɗai za ka yi annabta, ba shi. Sai dai Allah ya haɗa su da annaba ratata, amma shi Allah ce kai kaɗai ka ishe ni, ka ishi duniya, kuma ka musuluntar da bayina. Su ko can annabawan wani shekara 1000 na sha gaya muku. Abin da yasa ake faɗa don ka gano gwagwarmayar manzon Allah. Annabi ya shekara 1000 babu sai ya samu mutum 83, 80 da ƙwaya uku. An gane ai.
Annabi Adam ya shekara 1000 cif, mutum nawa ya samu? 40,000. Ɗansa annabi shi su mutum shekararsa 950, mutum nasa 45,000. Tabin bika sai wa? Sai Idris alaihi salatu wasalam, shekararsa 185 a duniya. Isa mutum 180,000, 20,000 masu ga yarda. An gane? Sai wa? Sai annabi, ba ni sunansa, Annabi Ibrahim, ba shi ne mai sufi Ibrahim ba? Ko can shi Adam, annabi nu, annabi shi dan Adam, an ba shi littafi ƙwaya 50. 50 ɗin nan da kowanne ya fi Ƙur'ani, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ƙare, ya ba shi wani sunan. Ya gama wa'azinsa, mutum 40,000 ya samu da biyar, shi annabi shi su. Ga littafi 50 an ba shi. Sai annabi Idris ya shekara 180, an gane ai, aka ba shi littafi 30, ga 30 ga 50 haɗe 80, annaba biyu 80. Isa mutum 180,000, 80,000 suka yarda. Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya samu shekara 145, isa mutum 100,000 shi ma da 85, 15,000 suka yarda. Aka ba shi littafi 20, shi ne Suhuf Ibrahim. Ka haɗa shi da wancan, ga 80 ga 20, 100. Annaba uku, littafi 100 Allah ya ba su, wanda aka saukar da su daga Rabbil Alamina. Aka bai a taura, aka bai Annabi Musa ɗan Imrana. Shekarar Musa 250 yana wa'azi. Mutum nawa ya samu? 500,000 suka halaka, daga baya aka ba 400,000, da su zai je gaban Allah. Akwai annabi Dawud ɗan Aisha, shekararsa 190 da zabura yana karanta ta. In ana karanta zabura, na rantse da Allah, ko in tsuntuwa ka tsaya yake bai sai ya bautar ba. In ka zuba ruwa a gangara har zuwa ake yana karanta zabura, sai a kora ruwa, sai ruwan idaskare, bai isa ya ba. Ga aljanu a gaban annabi Dawuda, ka san shi an ba shi aljanu ratata a gabansa. Amma duk wannan shekarun da ya 195, mutane ne samu shi ma 180,000 ne, 20 suka yi ridda, 20,000 zai je gun Allah da mutum 160,000. An gane? Ga annabi Isa ɗan Maryam, ya sami mutanen rabbana anzil alaina ma'idatan, to su ya samu, su ma aka zo duk abu ya rikice. To ya musu abin da zai musu, amma kare suka ce ba su ba haka ba ne. Allah kuma ce zan muku azabar da ban taɓa wani a cikin alami na ba. Suka ce da Allah sun yarda. Aka saukar da ita kuma suka bujire. Ka gani, shi ba annabi Isa ma fa ya fi kowa jama'a, amma duk a ban suke. To ai ba su yarda da Allah ɗaya ba ne. Ka gani, sai nan gaba zai ga ma ba in zai samu na kirki zai same su wallahi. To ai wa'annan shirka suka yi, shirka suka yi, inna Allah thalithu thalatha, haka suka ce. To kaga a nan yan uwa, duk wa'annan sun samu shekaru da dama suna gwagwarmaya, amma shi annabi Muhammad shekararsa 20 ta manzanci, shekara 3 ta annabta, 23 ya yi ya musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun annabi Muhammad. Kalli ba, shekara 23 kacal, 13 a Maka, 10 a Madina. Kuma kalli gwagwarmayar da yi. Ba a taɓa samun annabin da aka zuba masa gwagwarmayar ibada ratatatawa da dokoki sai manzo Allah. Wancan an ce sallah raka'a biyu za ka yi, sai gobe za kuma yi. Wannan an ce biyar za a yi, kuma ga dokokinsu, ga sharaɗinsu, ga rukunansu, yaya? An gane? A zamanin duk annabawan na baya ga baki ɗayansu, ban ce da ma kowanne ba. Ai an ba su azumi ba a wasu ba, amma ba Ramadan ba. Duk wanda al'ummarsa suka da daddare da ka haka ba, to ka ɗau azumi. Wallahi kana baccin nan ka barka, to da azumi a baki kuma da daddare ba. Ka rance nan? Ka ga yaya? To amma mu sai aka ɗauke wannan, aka ce ku ci, ku ci, ku sha, hatta me
تبين لكم الخيط
Allah ya ce har sai farin alfijir ya kori bakin alfijir, wanda wannan ma Ba ma a so a fassara shi. Wallahi aka fassara da rana mutane za su rinka cin abinci. Mutane da suke a ranar da ka gudu ta ce an yi asalatu lokaci ne ba. To da aka rinka wannan sahabbai fa sai da ta kai suna cin abinci, an go mutum an gane wannan wane ne ba zai cin abinci da sawa ba. Sai da aka ce kai aje a samu annabi. Wannan ayar Allah a wata aya ce ku ci ku sha sai kun ɗau allura da zare kun sa. Ka ji ba saboda faifaywar gari. Yanzu wannan karatun kai mutane Allah ya shagobantar da al'ummar manzo Allah. Wallahi na bayan kai gingidi ka ɗau azumi. Amma mu yanzu ba kai bacci ma ka farka, Allah ce kai sahur ma baka ba ne. Har ma annabi ce duk wanda yake sahur ya fi wanda baya sahur azumi. Don ma sahur Allah ya turo mala'iku ku je duk wanda zai sahur ko ruwa ya sha, Allah ce ku rubuto mana adadin wanda ya sha. Shi sa ba gwaninta ba ne kace ani na kwanta kawai dore nake ba ka aiki ba. Ka saki sunnar Manzon Allah kuma wancan ta goma shi ba kai a cikin sa. An gane ai. A wannan zamanin haramun ne a zamanin annaban ba mutum yau matarsa haka. Kaga haka haramun ne kai mata haka. Da daddare ba da rana ba, da daddare kai mata haka haramun ne. Muku al'umma annabi sai aka ce duk abin da za ka yi da matarka da ba azumi ka yi da shi da azumi. Kuma su a can in mace tana haila baka isa ka kwanta da ita a gado ɗaya ba, tana can tana nan. Amma al'umma annabi Muhammadu sai Allah ya ce ku kwanta tare. Wannan gaya muku falalar al'umma annabi. Ai wannan ɗauke mana abubuwa a kai su wa'ancan baka ba a ce ne kai bacci ka farka ka ɗau azumin dare kuma sai gobe. Ka gani? Amma mu kaga sai annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai mun fito da falalar al'umma aka yi ta mana ta goma shi ta goma shi ta goma shi. Ka gani? Ai kaga ta goma shi ne. To shi sa ƴan uwa idan Allah ya kawo wani misali akan annabi a Qur'ani, abin da ake so ka riƙe wannan misali, ka je kai ma ka duba ka yi da shi. Annabi dai kaga duk abin da ake so Allah ya bashi ya bashi. Me ba bashi ba? Karewa ba Allah ya ɗaukar sa bi annabi. To me ya rage masa? Wannan Qur'ani da annabi ake tambaya, ya Rasulullah ka ce Allah ya ba kanka, ya ce ya ban Qur'ani. Qur'ani Allahu ne ya biya shi. Haka magana ta kare. To a nan Allah subhanahu wataala ya ce ya aiwal muzammilu, wancan da na faɗa muku na dutsen Hira ita ce ya aiwal mudaththir. An gane wanda ake wannan ƙadiyar tare da Jibrilu da manzo Allah. Tun daga nan fa aka canja annabi. Wallahi yana zuwa dutsen Hira Jibrilu ne aka canja shi. Ka san canjin komai abin da da baya yi masa, sai Allah ya canja ya ce to tunda ya zo mu canja ƙasa saboda shi, mu canja duk jikinsa tsare-tsaren da za a yi wani mutum, to shi mu canja irin wannan. Sai annabi zama duk jikinsa magana isu magani ne. An gane ai. Kuma duk abin da annabi ya taba sai Allah ya tasarrafi da wannan abin ya koma magani. An gane? Yana ciki Jibril sai ji yadda irin gun yana motsa shi annabi. Jibrilu in ya zo zai shiga sai ga jikin annabi ya kare shi, ko ba so taɓa annabi. Wallahi ƙarshe saman dutsen ya hau, ya rungume jikinsa, ya hayyu ya qayyimu ya hayyu, sai da yau kamar fara waya ta yi tsini kamar kusa jikin Jibrilu ba ya fasa dutsen ta sama haka nan. Annabi kawai sai kasa tana marmasowa, ya haka zai tashi sai ya zauna, sai ga gwalagwalan jikin Jibrilu zar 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 suna ta jibuwa kowa, sai da ya cika gurin ya cika dandamalin gun ya rangazo jikin annabi. Can annabi sai ya ga abu ya sauko masa jin, sai ga daga nan abin da ya nan balarabe, daga nan abin da ya nan gwalagwalai ne da diamond su da hamsu jauhari. Ka san Jibril duk jikinsa kuɗi ne. Ba ka Allah ya shi ba. Wani mala'ikan na tagulla ne Allah ya ce da wani kuma na azurfa ne, wani na bakin ƙarfe ne ma, amma shi gwalagwale ne da dam da dema. Allah ya zuba shi ne ɗawusu mala'ika. Kawai da ya kalli annabi shi ma annabi kallace shi. Wanda wasu masu tarihi sukan ce ya matsa annabi ya sumar da shi. To ba wannan karatun ba haka yake ba, na sha gaya muku ko ba haka ba.
Shi mala'ika da aka ce ya kasa taɓa annabi ma kai firgita ta baya, ya kuma zai kama shi su wanda shi daga ai ba zai ba. To ba haka ake cewa ba. A lokacin da shi suka yi muƙabala da annabi da Jibrilu, gashi gashi ya ga gwalagwalai, ya kalli annabi, annabi ma ya kallace shi, suka zira kowa ido yana kallon kowa. Can Jibrilu sai buɗe fuka-fukansa haka, sai ya rungumo jikin annabi, annabi shi ma ya rungumo jikin Jibrilu. Domin jikin Jibrilu fa ina shiga jikin manzo Allah, domin jikin manzo Allah ina shiga jikin Jibrilu. Shi Jibrilu gasu shika ne jikinsa amma na baiwa, an gane, wani gun kuma na gol. Suka yi shiru awa 2, kowa bai ce da kowa komai ba, suna kallon juna. Sai Jibrilu ya haka da bakinsa akan bakin annabi, ya ɗau goshinsa ya wannan a goshin annabi, sai ɗan motsa ƙis, sai ce iƙira'a, karanta. To shi annabi kamar da na faɗa a maka ba mala, an gane, kuma tun da annabi yake dan Allah ya nuna ma original ne gaba ɗaya, shi annabi bai taɓa rubuta bismillah da hannunsa ba tun da yake, ko ya rubuta wata aya guda ɗaya daga nan zuwa nan bai taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
Amma kai da kai rubutun ya fi ka sanin bakin da za a ɗaura abu.
Gaskiya ne wallahi.
Wannan ba baya ba ce?
Gaskiya ce.
In karatu za ka yi ya fi ka sanin abin da za a karanta. Kaga yan uwa, shi za a kai kiransa annabiyul ummi. Ba ka karatu ka mai karatu sanin abin da za a karanta, ba ka rubutu ka mai rubutu sanin bakin da za a ɗaura. Kai ka ga kuma ka ce wannan annabinmu ne yake da wannan darajar, ai sai mu ta murna. Mu kullum murna da muke yi, Allah ya mata goma shi.
Gaskiya ne.
Jibril alaihi salatu wassalam sai ce da annabi, sai ce ma ana bai kare. Annabi ce ni ba mai karanta ba ne. Ni kuma ce ikra, a karanta, sai da aka so ku sai ce ban bai ni na karanta bai karatu. Jibril ce to ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam. Ba wani ikitilaf, duk malaman tarihi sun yarda wannan ce ta fara sauka ga manzon Allah. Wannan da ta sauka a tsarin saukar ba a ba a kawai dai an saukar da wani annabi ka yi karatu da sunan Ubangijinka mai girma, allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da alƙalami abin da alƙalamin zai rubuta. Kai rubutun da naka haka, amma tuna Allah ya san da shi wannan bakin ba dan Allah ya san da alƙalam ba, ba ko lokacin zai rubuta ba. An gane ai. To misali kenan, da ya gama gaya ma Jibrilu sai ya sa ƙofa ya fita, ya kuma ce da annabi dan matsa ya shige, sai ya buɗe fuka-fukansa jika ke ya buɗe kogon kamar dutse, ya buɗe shi sai da ƙofa kawai sai fita. Sai da ya gama fita ya juyo cikin rami ce ya nabi Allah. Annabi sai ga hannu, me kun da yana ganin fuka-fukai, sai ga hannu irin nasa. Da ya miƙa hannun ya riƙe, sai kuma iga ya zama balarabe tun daga kansa har ƙafarsa. Sai ce Allah yana da al'ada, duk dai in yanke abun.
No.
Wannan ayar da Allah ya saukar da ita, tun da dama duk mun yi bayanin a baya, an gane ko?
No.
Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ita sarrafi kamar da na faɗa da annabi. Bayan an yi sallah an yi komai da annabi ya to, sai Allah ya ce Jibrilu a shafa kafarsa, ya shafa tafin kafar manzo Allah. Sai Allah ya ce to tun daga nan duk wani abu mai laushi in annabi ya taka shi kan wannan abun, sawun annabi fito akan wannan abu. Ruwa ɗin taɓo ne, yashi ne, ƙasa ce, in dai annabi zai taka baka isa ka ga sawunsu a kai ba. Sai Allah ya ce amma duk ƙarfin abu in ya taka ya fasa mana shi, dan a bambanta ƙafarka da ƙafar manzon Allah. Wallahi da ya huɗu da sai ka ji fas fas fas. To yaya yanzu kai in kana tunani aka ce ga yadda Allah ya bayar da ƙafar manzon Allah ya take, ai ka san wannan akwai wani abu a ciki, ko ba haka ba? Da annabi to abin da ba a mal khawariqul adat, wato bakin abubuwan da annabi ba sa samun su suka same shi.
Ita wata inuwa mai hankaki mara hankaki irin ta lubin, sai annabi tunkare ta, sai ganyen ya wargaje. Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya safiyatillah, ya kiratullah. Annabi haka dan ya ga suwaye. Ashe bishiyar ce ta wargaje, ganyen ta yake bai da annabi Muhammad. Ganyen bishiya ba. Yanzu misali sai na zo ina wannan, sai ka ce da ni ai ba shi aka ce ai ba, to ya zan yi da shi? Ko gashi abu ne ko ina ko ina ma an san wannan. An gane. Annabi je irin kamfan dutsen na haka, sai annabi je dan daba shi haka zai huta. Yana daba sai fas, sai gun ya tsage, annabi ɗauke ga sai tun hannunsa na daga gada a kai. To ni wannan hannun waye zai taɓa dutse ba fasa shi?
Babu.
Ai babu. An gane, gun yana tsagewa, shi ma assalatu wassalamu alaikum sai kama yaban annabi, yana kuma kallon annabi ne masalati. An gane ai. To annabi daga nan fa yato duk abin da haɗu da shi, dabbobi ne su kama cabba, manyan tsuntsaye ne kan bai zo gida, sai hanyar ta rikice ga annabi Muhammad. Shi yasa kullum ake cewa kar ka yadda dan uwa, dabba, tsuntsu, bishiya su gano annabi, kai ka su gano shi. Ai asara ce take faruwa ai. Kuma duk ba wai dama an ji an farfada annabi Muhammad da aka yi masa matattakala a masallaci, akwai wani kuntube, annabi na hawa ya zauna kansa kawai, sai ce ya ɗauke shi a mai da ya can, aka mai da kututturen can buɗe aka aje shi. Kawai annabi ya zo ya girma, sai bai kula wannan kututturen ba. To an yi matattakala, ai kaga da wuri ya ji ya zauna ce ya yi wannan yana huduma, sai aka hu sai da Khadija, ai Aisha ta ce wallahi tana ɗaki, sai ta ji bangon ɗakin yana mata nishi. Ashe wannan kuturin da biyu ne. Sai annabi tsaya cak da huduma, kowa sabo yana ce a'a, me yake faruwa ya Rasulullah? Sai ce akwai wani abu ne. Sai annabi zai rungumo dutsen haka, kututtura haka, ya ce sibir sibir, ya haƙuri ya haƙuri. Sai annabi da ya tsaya, sai kuma jini, sai ce Abubakar ɗauko kututtura. Yayi yayi ya kasa. Kalli ƙarfin Abubakar. Sai annabi ce Umar ka ɗauko shi. Umar ya ce yayi yayi ikan, ya ce Aliyu ɗauko. Aliyu zai irin dankan nan. Sai dan abu, sai ya ce abu cikin turu. Ce Rasulullahi wani abu ne a jikinsa. Sai ya ce me yake so in taɓa shi? Kututturen da ne. Abu mamaki. Annabi je ya ɗauko shi irin ruwan sa hannu ɗaya haka, sai ya ajiye shi duk ga sabai. Sai ya ce to kai me ne kuka? Ya ce wallahi ya Rasulullahi, duk sadda kawo kaina sai an raya ne, na ji asalin rayuwata ta dawo, amma da ka bar ni sai na zama wani iri, ba ma na jin daɗi, ku tuntuna ba bushashe. Sai ce shi sa ni zuciyata tana son ka. Sai annabi ce to ga zaɓi guda biyu, in shuka ka a nan duniya a rinƙa amfana ka, ko in shuka ka a aljanna. Ce Rasulullah, ni ba za ka shuka na a nan ba, aljanna ma ni ba za ka yi ba, in kuma za ka yi taka nake so, ni ba fa alkai nake so. Dutse mutum ya nuna ma fa shi ba ma shi annabin yake so. Yanzu kai ba sai kai koyi da shi ba. Sai annabi ce Aliyu a tona can, aka tona. Annabi ɗan kututturan ya saka shi da hannunsa ibn ne, ya ce Allah ga ajiya ta nan, a tsarar mun da shi a aljanna ta jannatul firdaus. Kututture tun ya tafi aljanna ya baka, kana nan kai. Allah wallahi to haka ne ai. Ya zo ya baka ƙali iyal mai ashafa da sakafatar rasul duk sun rawaito wannan hadisi. Dama fitacce ne ma ai hadisi. Ba wani kututturen da bino hadisin sa fitacce ne, kowa ya san shi. Isa kullum abin da ake cewa kai mutum ka kula, wallahi ka daɗa hankalin kai setu. Kar ka sake wani abu ta ma da hankali igagare ka, ko ne tusa ma wata magana da ba haka ba. Tsaya ka riƙe annabinka. Dabbobi gashi nan duk sun riƙe, Allah ya samu dace. To Allah ce ya ayyuhal muzammil, ya kai mai lulluɓa da mayafi, kumin laili. Allah ya ce ka tsaye dare illa qalilan, sai kankane za ka rage. Tun daga nan annabi Muhammad da 10 ta yi zuwa 11 sai sabon ce to da Allah a yi ƙoƙari a ƙyale shi, domin Allah ya ba shi wani ƙoƙarin da ku ba ku san shi ba. Yana so ya shiga gida.
Ana so ya shiga gida ya barci. Su a tunaninsu barci annabi zai shiga yi, wanda aka yi duniya da lahira dan shi. Allah ya ce ka tsaya gabana. To kai dan uwa, Allah ya ce tsaya gabansa, kai me za ka yi? Da abin da ya fi tsayuwa haka za ka yi. To shi me yake neman annabi? Komai an bashi. Na taɓa gaya muku, sai na Umar za ce ya Rasulullah za ni umara. Ya ce Umar in ka je kai mun addu'a, ce ya Rasulullah kai zan fara ba. Umar duk inda ya je ana neman gafara sai ya addu'a. Komai sai da ya dawo Umar ya ce wallahi ya Rasulullah na sai addu'a, ce wallahi ban ma ba. Ce Umar ba kai mai ce ya Rasulullah ce ma mai. Na je inda ake nemo gafara kai Allah ya ce wa mata akara
قد غفر الله.
Kad gafara Allahu laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Kai Allah kai kadai yi wannan magana a Qur'ani. Yace in kai laifi ma yanzu babu na gaba mun shafe, kai zaka zo gaban misalin alai. Yace to ya sun ce ma me? Na je gun roƙon aljanna sai na tuno ka kwanta. To in ce a baka aljanna kai ba? Haka ne ai. To kaga wannan fa Umar ne sabi ne ba yake wannan magana. To da Allah ya to duk da irin wa'annan ake koyi, in sun yi magana sai a rinka tsintsintar ta ana karanta ta. Yanzu kaga yadda Allah ya ce masa, ice nisfahu, ko kuma ka tsaya rabin daren, a wulqusu minhu qalilan, ko ka rage ɗan ƙanƙani. Ka tsaye rabin daren, an gane, ko ka rage kaɗan. Kaji yadda Allah ya gaya masa. To Allah ya ce annabi wannan tsayuwar kai kuma ya za ka yi? Kuma kai ka kwatanta. Auzidi alaihi, haka ne ko ka ja ko? Auzidi alaihi, ko kai ƙari akan nisfahu ɗin, an gane, haka ne ko? Warattil qur'ana tartilan, kuma in ka zo tsayuwar ka karanta qur'ani one by one, daki daki, shine warattilul qur'ana, ka karanta qur'ani tartilan, ɗaya ɗaya ɗaya, ƙira'a tana fita dalla dalla. Allah da ita sai washe muryar Annabi Muhammad. Idan bai yana karatu kuka yake, wallahi sabai kuka suke, saboda in ka je kai kai ne sai ka ji baka iya ba. Da ka da ka yi da inda karatu yake ana ga mutum wannan bakin Annabi Muhammad, a nan aka kera Qur'ani, aka kera muryarsa. Yaya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga cire dole mutum ya tsaya da su. To kaji, to shine na'am.
إنا سنلقي عليك قولا
Thaqila, lalle mun jefa ma magana, magana mai nauyi, tunda mun ce ka tashi cikin dare ka tsaya rabinsa ko ka tsaye shi ko ka rage kaɗan ko kai kaza ko kai kaza, lalle magana ce mai nauyi. Na'am.
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا
وأقوم قيلا. Allah ce to an gane, inna nashi'atal laili, Allah ce sa'o'in dare, hiya ashaddu wada'an, su suka fi tsananin nutsuwa, wa aqwam qila, an gane, suka fi daidaiton kalma, shine magana. Wato idan dare yayi, duk da kaga ana so in kana so ka tsaya gaban Allah ka yi da daddare, ka gama uzurrukanka. Musallan a yanzu misali ba mai ma waya, dan da akwai sata a silent, da an bugo kana kallo kawai ka ci gaba da sallah ka ba ruwan da shi. Kana gaban Allah zaka daga waya ne? To nutsuwa ta sami, ba wanda zai sallama da kai ba. To sai Allah ce da manzo Allah sa'o'in dare, inna nashi'atal laili, sa'o'in dare, hiya ashaddu wada'an, su suka fi tsananin nutsuwa. Daga kai sai Allah, komai ka rufe shi, ba ruwanka da kowa. Ai ka ga yafi, ai da rana in ka bauta Allah ai ya karɓa, amma da daddare ya fi nutsuwa. An gane ai. Allah ce kuma shine wa aqwamu qila, shi yafi kuma daidaiton kalmar da zaka faɗa. Shine kana faɗa ba tare da kana sauri ba. Wani abun ko in kana ko magana wani ke sai sarke kama. Wallahi kana wata addu'ar wani yana magana kusa da kai sai ya dabarbarta ka. In ko da ne duk abin da zaka faɗa daki daki zaka faɗe shi. Na'am. Eh, lokaci yayi? Ya kuke saurin katse mana karantai?
Kenan Allah samu dace.
Alhamdulillah. Amin.
Insha Allah. Na'am.
To, ana dai ƙara sanarwa in Allah ya kai mu ranar Litinin, ita ce ranar da za a yi katama insha Allah ta'ala. Insha Allah da wuri za a zauna saboda duba abin da za a faɗa, kamar da shi ya faɗa, za a yi magana ne akan siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Shi wannan mai tambaya ce, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya ji ɗan yaya. Malam, na yi mafarki wuta ta taho gabar da yamma, kudu da arewa. Babu wani abu da ta bari. Kafin ta zo kanmu sai muka kama hailala la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai ga wutar ta ja baya baki ɗaya. Daga nan sai na farka daga bacci. Malam, ya fassara wannan mafarki?
To, duk dai malaman ta'abir ya sun ce an kai mafarki da gobara ko kai mafarki da wuta ta kama.
Na'am shi.
To wata rigima ce ko dai a bar shi ne. A yau kai dan ba kai ba ne ka ce. Ko? A faɗa? Mala ya ce ka a faɗa. Ai, an gane bala'i ne. To bala'i kuma ya kaga sai a yi ma afuwa. Ya nemi tsari, Allah ya tsare shi. Mafarkin gobara ko ka ga wuta bala'i kawai shi ne. Allah ka tsare mu.
Wannan mai tambaya ya ce, malam, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina da tambaya, mutum ne ya ɗauki azumi da safe, sai mafarki ya sadu da mace, ya ga ruwan mani, azumin sa yana nan ko kuma sai ya sake wani?
Ya ne ɗau azumi da safe?
Ya ɗau azumi, ma'ana ya ɗau azumi kuma ya tashi sai ga mafarki.
Na'am. To ai shi ne. Eh, to shi wannan an ce azumin sa yana nan. Ai mafarki ne. Ko? Mafarki ne, mutum ya mafarki ko da rana ma ya kwanta ba da dare ba. Sai mafarki yana jima'i da wata, sai ya farka ya ga duk ya ɓaci, to sai ya je wanka kawai, azumin sa yana nan. Yawwa. Na'am.
A dangane da addu'a wadda malam ya bayar ta sallah wadda za ya ƙulhuwan lahu a da fatiha ƙulhuwan lahu kafa 20 20 nan, shi ne yake tambayar cewa mutum zai iya yi da safe ko da rana ko kuma da daddare?
Eh, ai kowane lokaci ana bauta Allah. Kowane lokaci kai akwai, kaga misali yanzu ai malamai sun ce bayan sallah asuba ko ba a nafila, ko ba haka ba ne? To ana yi, bayi ne ba a yi ba. Abinda ba a so kada rana ta ja ta yi irin jan nan haka. Amma ana yin sallah asuba ta shi kai nafila ka in za ka yi. Kana da bukatu ka gaya Allah. Abinda ba a so rana ta irin jan nan lokacin da shaiɗan ya shigo da kafansa, wannan lokacin ne aka hana.
Na'am shi.
Shi ma da annabi in ka ɗauki babin sallah ko sifatun salatin nabi, in ka ɗauka da annabi zai ce kar ai wannan, Abbas amma annabi ne sai zai tsaya, wani ya zo sallah ce kai annabi yana, sai annabi ce a Abbas a ƙyale su.
Na'am shi.
Bawan Allah zai bauta Allah ce bari ƙyale su kawai, ci gaba kai da harkar ka da aka saka. Fita daga wannan harkar. Kaga amminsa ne, amma da ya zo zai wani abu sai ce ƙyale shi sallah ai ha sa'atin sha'a, duk awar da ka so ka bauta Allah kawai ka bauta masa. Wannan shi ke ma a rubuce. Saboda ka duk wani abu da za ga an yi, ana yi ne wani lokacin da ɗan katsa wani abun haka da sauransu. Bayan sallar la'asar ai ba a nafila ko? Ita ma ana yi. Ana yin sallar la'asar tashi kai na fulfulinka kan rana ta tafi ta irin janna kai, duk hadisin annabi ya kawo wannan sallar. Kaga ba za a ce ba za a yi ba, amma idan ta tafi gurubi ita ranar, to a nan aka hana nafilas. An gane ai, ana yi. Yawwa, haka kamar da na faɗa da asuba ko rasuwa aka yi, annabi zai ce gai waye aka yi mara rasuwa mu je jana'iza, an ce babu sai ce waye barki a fasara. In aka ce babu sai ce kowa ya roki Allah abin da ya dame shi. Sai a dukufa ba za a tashi ba, saboda annabi ya ce kallon nan har alfijir ya hudo, Allah ina tunkuɗo da rahama da albarka da amsa bukatun bayansa. Shi sa ake so da kai sallah asuba kar ka je ka kwanta, a'a ka kalli nan din kai ta yi abubuwan da Allah ya hore ma. Allah ana yana amsa addu'a, yana turo da abubuwa. In aka yi kiran sallar magariba, ana kiran sallar magariba kan a zo a yi magariba ta shi ke na fulfuli. Duk ana yi. Ba sai in ana nafila a masallacin Annabi kan ya fito a yi sallah ta magariba, sai a zaton masallar magariba aka yi.
Kowa sai ya tashi tai kan Annabi zo ka wato wani ya shida, wani ya uku, ai huɗu, wani ya biyu. Haka shikenan.
Allah ya ƙara yawa.
Yawwa.
Na'am. Wannan ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya ji ganya. Malam, tambaya ta ita ce ka ba da salati ka ce a samo cibiya da darbejiya a dake. To hayaƙin da nake yi da na saka sai ya ce Allah ya maimaita Madina, Allah kai malam gida lafiya.
To ba wuta bace ba zai ci ba. Ai wuta ce, amma dai ai kai shi wannan lakanin kawai lakani ne ai, ko ba haka ba? Yawwa, in yi hayaƙin, in dai hayaƙin ya tashi kawai shi kenan ya gama. Ai sinadari ne. Na'am.
Wannan ta ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ina neman maganin kasuwa mai ƙarfi.
Ai an ba da nan ko? Na ba da wa izara au tijaratan aw lahawan in fadu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma khairun min Allahi wallahu. Ai an ba da shi. Eh, ko mai ƙarfi ne.
Na'am.
Yawa.
Ɗaya tambayar ma an taɓa yin irin ta amsa.
Na'am.
Wanda ta ce maganin asiri mai ƙarfi shi ma kuma an bayar da shi ya yi.
Shi ma an ibdali sirri ba? Yawa, na'am.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya ji ɗan yaya, Allah ya ƙara malam lafiya. Ni ne dai mafarki cikin dare na tashi sai na dubi sama sai na ga taurari sun rubuta sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da na nutsa dan na tabbatar sai na ga an rubuta Allahu Muhammadu Rasulullahi. Sai na kira abokina na ce masa dubi sama me ka gani, shi ma ya ce Allahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam dan Allah menene fassarar wannan mafarki?
An ce idan mutum ya ga wannan an rubuta a sama, an gane? To wannan kalmar da ya gani Allahu Muhammadu Rasulullahi, sai ya ɗauko ta ya rubuta ta adadin da ya ga zai iya rubutawa. An gane? Sai ya sami zuma, an san zuma ai, sai ya wanke sai ya zuba da niyyar da isha niyyar Allah zai biya mu buƙata.
Na'am shi.
Aka ce kuma in ka gani a saman da za ka iya ka tsaya karanta ta kafa 100, abu uku zai same ka.
Na'am. Na'am shi.
Wani waliyin Allah ne, duk kun san shi ne, ana ce Masidi Abdulkadir Ibn Musa Junki. Shi ya faɗa ya ce abu uku zai same shi in ka ga Allahu Muhammad a sama sai ka tsaya karanta su inda ka gansu ɗin nan, abu uku zai same ka.
Na'am shi.
Na farko za ka yi arziki.
Na'am shi.
Na farko za ka riƙa ganin annabi. Na farko za ka ga Allah. Ganin Allah shi
Ƙara lafiya.
Su manya ne ai.
Na'am.
Su manya ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah ya Na'am.
Eh, yawa.
Wanda yake assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sanya ya Allah ba ta Madina. Malam, saboda Annabi Muhammad
Alaihi salatu wassalam.
Idan aka ce mutum ya yi abu dan Allah sai ya ce shi ba dan Allah zai yi ba, zai yi dan Annabi Muhammadu zai yi. To shi ne malam yake tambaya a kan shi, Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Eh, wannan kuskure ne gaskiya. Ai ba kyau. Shi yanzu da a zamanin annabi ne sai ka ce ni ba zan yi dan Allah ba dan annabi, to kun bata da annabi. Shi ne ka'ida. An gane ai ba a yin wannan. Ai shi Annabi Muhammad bawan Allah ne. An gane? Allah ne yake yi da shi ce kuma kowa ya yi shi. In aka ce ba ni dan Allah sai ka ce gashi dan Allah. An gane? Ba ni dan annabi, gashi dan annabi. Ba shi kenan ba? Na taɓa gaya muku akwai wanda ba musulmi ba ne. Sai suka ɓata da yaransa musulmi, ya kore shi a Lagos. Na taɓa faɗa wannan magana. Wallahi da ya tashi sai ya rasa yadda zai yi a shirya su da wannan ba musulmin ba. Sai ya je gun baban wannan wanda ba musulmin ba, je gun babban arna babansa. Idan ya ce kaji kaji yadda muka yi da wani, na zo in ci arziki a wajenka, a wajen fa mushriki ne. Ko ba hana shi wannan abun ba, hanya sa ce ta toshe yake so ta buɗe. Wallahi je inda za a buɗe mai ita ba alfarma ba ce, alfarma ne. Ko ba a ce kai ya je ba, kai in ka je kai aka ce me hujja ka babu. In yi ce me hujja ta na da za ce Annabi Muhammadu ya mu'amala da su ko bai ce kai kai ba. Wallahi sai ce yana ina, ya ce a yana ta yanzu buga ma waya. Sai ce yaro ya zo gona kamar da shi, ce to shikenan.
Yace to wannan haram ne? Yace ka ci yaro, tafi ka je ka harkar ka. To sai ka hana shi ke nema abinci dan wannan abun ya faru. To ba haka ba ne. Duk wanda Allah ya bashi wani abu, Allah ya san wannan za a ci alfarmarsa, ba cin alfarma. Saboda haka amma mutum ya buɗe baki kamar ya raina Allah ne. To inda a gaban annabi ne kuma wallahi ko bata da shi kenan. Shi sa to ake so mutum ya zama mai ladabi ne akan harshensa game da Allah sa. Yawa, kai ya riƙa magana da bata kamata ba. Yawa.
Wannan mai tambaya ya ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Mai tambayar ya ce ya yi mafarki ya mutu.
Eh. Mutu shikenan.
A an je an saka shi a cikin kabari, sai yake gaya wa wanda za su saka shi da cewa su dage da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bacin sun sa shi sun tafi, sai ya ga kabarin ya yi faɗi, daga nan sai ya farka. Dan Allah malam me
Me ya hukuncin sa?
Me na me fasara wannan?
Eh to shi ma ɗan matsalar kaɗan ce.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba mu kuma matsala ba ce.
Na'am.
Idan mutum ya mafarki ya mutu, in ya tsaya iya nan, malamai sun ce wato abinci ya ci ya ƙoshi. Ka gane? Suka ce kuma idan ya mafarki an sa shi a kabarin har ma an rufe shi, sai kuma kabarin aka buɗa masa shi. To a faɗa ko?
Na'am.
To zai cika da imani amma ya kusan mutuwa. To ba kun ci a faɗa ba? Ko faɗa ba? Eh yawwa. Wallahi to ba zai cika da imani ba, to me yake nema? To zai cika da imani shi kenan.
Allah ya ji kanmu.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Allah ya nuna ki Allah ya gane ki Madina. Malam, sai mutum ya kai shekara nawa ake buɗe mai fayil na rubutu? Allah ya nuna ki Madina.
Fayil. Kamar balaga? In shekara 18. Shi ne an kai shekara 18 sai Allah ya baka raƙibu da atidu. Duk inda za ka shiga a duniya, su kowane mutum ɗaya balagagge yana da mutum biyu. Mace ce ke ko namiji, in kin shekara 18 sai a buɗe miki fayil. Allah ya ce gashi nan. Duk inda za shi a rubuta, duk abun alheri kai raƙibu ka rubuta. Duk abu na sharri kai atidu ka rubuta, duk inda ya shiga waɗannan ba sa rabuwa da kai. Ko ban ɗaki za ka shiga wallahi sai sun bi ka. In ka shiga da kafar da ake shiga sai su rubuta, sai a baka lada. In ka fito da kafar da ake fitowa sai su rubuta, sai a baka lada. Idan ka je duk abin da za ka faɗa kalma mai kyau za su baka lada. An gane? Yawwa. Haka kuma ko ɗaki ko gida za ka shiga nan, akwai kafar da ake shiga da wacce ake fitowa. In ka je kwanciya kan shimfiɗarka ka kwanta, akwai kalmar da ake faɗa da wacce ake tashi. An na taɓa cewa ka zo kwanciya ka ko baka sani ba sai kwanta da kalmar la ilaha illallah. Kana farka ka ce la ilaha illallah. To zo ne ba ka ake ba, sai mutum ya ihu yana kwance a kan shimfiɗarsa. To wallahi sai sun rubuta wannan yin wasu. Sai ka ga gaye kuwa daban. To ba haka annabi ya ce ma alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ba haka ake yi, haka in za kwanta ko za ka tashi, annabi bai komai ba sai da ya gaya maka.
Allah ya kare wa.
Eh, Allah sa mu dace na.
Amin. Wannan tana kama da wannan wanda aka amsa.
To shi ke.
Shi ya ce sai yaro ya kai shekara nawa ne zai iya jan sallah, ma'ana zai iya limanci?
Limanci?
Na'am shi.
Eh, shi limanci wannan akwai bambanci.
Na'am shi.
Amma dai shekara 18 shine balaga. Amma wancan kuma zamanin Annabi Muhammad. Kuma kaga yanzu ba za a samu irin wannan ba. A yanzu ba wannan. Sai dai ban sani ba. Alƙarya ce haka. Da tsofaffi da manya da mata. Wani yaro shekararsa 9. Shi kaɗai ya iya fatiha a garin da sura. Aka zo ga annabi ka ce ya Rasulullahi ana so a ba da wani ya limanci, sai annabi ce to waye iya fatiha? Sai yaron ya tashi ya karanta. Annabi ce to wa'annan ba aka ce ai duk sababbi ne. To sababbin an kai musu addini ne, kaga dole ne. Sai ce to Ba wani babba da aka ce Rasulullah wannan dai shi ya iya Fatiha duk gari. Yanzu ko ai kaga ba za a samu wannan ba. Kuma bai balaga ba. Sai annabi ce matso matso, ka iya wani abu akan Fatiha? Ya ce eh. Ya ce wace ce? Ce kullu. Ya ce shikenan. Ya ce ku je na wakilta shi irin kai muku limanci.
Na'am.
Shekara 9 ga 'yan shekara 80 90.
Na'am.
Amma me yasa? To ai an ce kai ɗan shekara 80 zo kai. Da za karanta. Babu. Shi kuma dole sai an yi karatu.
Na'am shi.
To ka ji dalili.
Allah ya
Yau eh. To yasa aka ce yaron wanda zai iya limanci idan a garin ba malamai, tunda ita dokar liman fa daban take.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
An ce an taro a gari ana so a sa liman sai a ce ya bi karatun Qur'ani. Idan duk kuna da karatun Qur'ani sai a ce to waye fa hadisi na ma'aiki. In duk kuna da.